To 'yan uwa, barka da wannan lokaci. Zan yi wani trade na $500. So yanzu zan ƙara $200. Na ga a next video ko behind the scene zan ƙara $100. So kar ku ga ina ta funding kuɗi, ina ta sakawa. To in abun nan fa ba legitity ba ne ko ba gaskiya a cikinsa, babu abin da zai saka ni in ta saka kuɗina a ciki, wanda a gabanku nake sakawa kuke kuma kalla, nake yi, nake kuma trade, wanda kowa daga cikinku ya gani. Kuma yanzu ma zan ƙara saka abin da ya kai kamar misali $210, $210. So bari mu gani, make a deposit, bari in ƙara sakawa mu gani. So ina so na yi wannan trade ɗin ne muyi da ku mu gan shi, ko da na sati ko na kwana 10, mu ga nawa za mu samu, wanda zan ringa highlighting mana kaɗan kaɗan daga ciki. So yanzu nan 210, yes, 210. Bari mu ga, zan yi copying address ɗin kamar haka. Sorry. So gashi na yi copying address, TRC20 USDT TRC20. So bari in zo nan, zan danna, zan je withdraw. Bari in danna withdraw. Bari in zaɓi on chain. Bari mu gani, zan yi pasting address ɗina. Zan yi choosing network, sun ce TRC20. Bari mu ƙara confirming. TRC20, yes. So bari mu saka TRC20, sai mu saka 210. Bari in sa 211 saboda, ko 212. Bari in saka 212 saboda ya zama exactly wannan ɗin ya sauka min. Za su cire $2. Yes, TRC20 211, gashi TRC20, yes. So bari in je email address ɗina. Bari in je ga Gmail ɗina. So ga Gmail. Na yi copy. So gashi na yi pasting, bari in je authenticator. Shi ma zan yi copy sa na Bitget, yes. Gashi na yi copy. Sorry. So shi ma bari muku pasting. Insha Allahu za mu tura, sai mu je can mu gaya musu cewa gashi ya tafi. So bari mu gaya musu cewa mun tura, bari mu gani. We are waiting for payment. Gashin nan suna wai jiran payment ɗin. So na san yanzu za su confirming su gani. We are waiting for payment. Bara na yi refreshing. So payment ɗinmu gashin nan. We are waiting for payment. So har yanzu dai ba su bai riske su ba. So amma bari mu ci gaba da jira mu gani. Bari in checking transaction ɗin. Bari in checking transaction. So gashin nan transaction found, awaiting for confirmation. Gashin nan transaction found, awaiting for confirmation. So bari mu gani. Za ku ga bai gama confirming ba, gashi yana processing ne. So gashi bari ya gama validating. So amma har ya riske su cewa an riga an tura, yanzu suna confirming. Shi ma yanzu kuɗin bai gama tafiya ba. Gashi daga me yake da suna Bitget namu ya saka successfully, estimated arrival time 5 minutes. Okay, processing, gashi muna jira. So za mu jira su. Bayan mun jira su, bari mu jira.
Jira mu gani. Gashi yana validating. So a nan kuma gashi har sun ga transaction ɗin, amma kuma da ke bai gama processing. Yes, gashi sun riga sun accepting. Alright, ya ma wuce da mu. Sun riga, yes, ga invoice ɗinmu nan, sun riga sun accepting. Gashi 211 to 210 dai sauka, su ma za su cire dala 1 a nan. So bari mu je mu ga. Gashi paid 211, yes, with Binary AI Crypto. So back to site, gama kuma mu ga balance mu. Yes, so ga balance mu nan, $412 kamar yadda kuke gani. So bare yiwu mutum ya ta saka kudinsa in abun nan kun san ba haka ba ne, ba kuma kuɗin wani ba. Sai nake saka nawa, sai nake saka nawa. So kun gani, ni ma ba dako nake ba, nema nake na, ba tsinta nake ba, nema nake in sa. Yanzu ina da 412 a cikin balance ina da 412, wanda yanzu in na ga dama zan iya zuwa na starting robot ina, amma ba yanzu nake so in starting din ba. So dan bari ya fara mun ne cikin dare. So yanzu zuwa ƙarfe cikin dare za mu starting robot ɗinmu. Gashi nan, za mu starting robot ɗinmu, sai mu ga trade ɗin ya zai kasance, wanda a nan zai ringa ajiye mana abubuwa da dama. Muna da 412 yanzu, gashi muna da dala 412. So za mu yi trade ɗinmu, amma kuma dala 412 nan za mu yi trade ɗin da dala 500 ne insha Allah. Zan ƙara dala 88. So nan dala 88 ɗin muka ƙara shi, za mu yi trade ɗinmu, sai mu ga yadda abun zai kasance mana insha Allah ta'ala. Ina muku kowa fatan alkhairi.
Ka da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai albarka. So kwana biyu za ku ji ni a shiru a game da abin da ya shafi forex bot, forex trading, wanda na kawo muku na USDT, na crypto bot. So akwai bot da dama wanda za mu ringa yawan kawo muku insha Allah ta'ala, wanda a yanzu ina so na sake sabon funding ne na account ina, tun da wancan karon a history ya nuna abubuwa dai da dama wanda na samu, wanda yanzu ma ya kamata in nuna mana abin da na samu last time. So sai kuma ku ga this time around zan sake shiga new trade. So wannan new trade ɗin ina so na gwada shi ne wa ku, wanda kullum kuna gani a baya na saka kuɗi, kuma yanzu akwai dala 412 wanda ina so in ƙara ya zama dala 500. So robot ina gaskiya ba ƙaramin robot ba ne, ba kuma irin na mutane ba, wanda zan gwada muku komai da komai a cikin wannan bidiyo. Zan gwada muku last time kuɗin da na cire a ciki shi ma. Bayan kun gani, zan yi trade a gabanku. Bayan na yi nuna muku balance ina na baya wanda na yi, yanzu zan sake ƙara kuɗi a gaban ku gani, wanda a baya kun ga yadda na saka dala 200 ta ƙaru. Yanzu ma gashi zan ƙara dala 100 ko in ƙara dala 90 ko dala daidai ciki ta 500, sai ku gani. Saboda ni robot ina yanzu kun ga ina da nawa? Ina da dala 412. So wannan dala 412, ko na kunna robot ina ni ba zai mun aiki ba. Saboda me yasa? Robot ina bana iya kunna dala 200 ko ƙasa da haka, dole sai dala 500 ya yi sama. So me yasa? Saboda ni babban na siya, babban da na siya ko babban ne yake bada kuɗi yadda abu ya kamata. Sai dai nakan iya creating wallet a ciki da ƙaramin kuɗi, dala 300, 200 da sauransu haka na yi trade. So saboda ni ina da babban package, babban package yana da ƙaramin package, yana da small package, medium package, yana da kuma higher one. Tunda muna da standard, muna da na tsakiya, premium, muna da kuma VIP. So zan iya creating standard package da nawan fa, nawa guda ɗaya zan iya creating standard, zan iya creating premium, zan iya kuma creating VIP. VIP ba zai yi na yi trading da kuɗin da ya gaza dala 500 ba. Kun gane? Dala 500. So amma standard zan iya sa dala 200. Ban san ko zan iya creating Da na wannan guda ɗaya zan iya creating wallet guda uku. Zan iya creating standard, zan iya creating premium, zan kuma iya creating VIP. So a baya duk na yi wannan, bana son ɓata lokaci. So yanzu kun ga nan inda zan yi starting robot ina, kun ga ya ce "Not sufficient, robot launch error, insufficient fund in the balance." Ina fa da dala 412, amma kuma kun ga ya ce insufficient, not sufficient. Saboda me yasa? Ni wannan wancan nawa da na cire dala dubanni da na cire. So ai wancan karan in kun lura dala 1,000 na sa. So yanzu zan nuna muku wannan a nawan yanda zan saka dala. Yanzu ina dala 400 da wani abu, amma ya ce min not sufficient, not insufficient fund in the balance. Kun gani? So zan ƙara kuɗi sai mu sake kunna, za ku gani. Na manta ban nuna muku balance ina na baya ba. So ga kuɗin da na cire, dala 8,539, kuɗin da na cire a baya. Da mene? Da robot ina na baya, wanda ga shi real account nake amfani da shi. Sorry, real account, ga sunana kamar yadda kuke gani. So wannan shine last balance ina, kuɗin da na cire dala 8,539, wanda wannan trade ɗin ya tsaya mun ne ranar 14 ga wata. Yau muna 16 ko 14 ne, ina ga yau ne ma, yau ne. So zan sake funding wani kuɗi in sake sabon trade yau da safe, sorry, haka ne. So yanzu wannan na riga na gama da shi, na riga na gama da shi. Zan funding sabo na kuma sake kunna robot ina. Ina fata kun fahimta. So wannan yanzu mu je, bari in yi copy na me, na deposit. Yanzu gashi baran taɓa deposit. Da na taɓa deposit, baran sa, alright, maybe baran sa 91 ko. So no, bari yi make deposit. Kun gani, zan yi deposit automatic. Kun ga dai muna dala 412. So yanzu bari yi deposit, bari ƙara dala, maybe dala, bari dai in gani, zan sa dala 90 da wani abu haka, sai na ga me zai. Yanzu a nan kun ga ga address ina. Muna amfani da mene a address ɗinmu? Kaman TRC20, yes, ba kama ba, TRC20 USDT. To gashi na yi copy. So yau gashi ba kan Bitget na zo ba, yau na zo kan Bybit ne. Ga dala na a nan. So zan kwafi dala 90 da wani abu haka daga ciki, sai na tura. So dan zo kan asset, kowa ya san yadda ake yi. Zan taɓa kan mene? Zan taɓa kan withdraw. Gashi nan zan taɓa kan withdraw. So da na taɓa kan withdraw, bari in jira ya kai ni. Sorry, sai network glitch. Good. So gashi zan taɓa USDT. So bari ya buɗo. Ku yi haƙuri, network ɗin ne, bari ya buɗo. Yes, USDT nan gurin zan yi nan da kuke gani, zan yi mene? Zan yi pasting address ina, in zaɓi TRC20. So network, ku yi haƙuri. Network, network, why?
Yawwa, gashi, sorry, network ɗin ne abin nan. Zan yi pasting link ina a nan, in zaɓi network, in saka amount. So a nan bari in fara pasting address ina na USDT. Network ɗin mu an ce mene? TRC20, TRC20. So gashi TRC20, bari in zaɓi max. So za su cire $2 charges a nan, za su cire $2 can, za su cire $1, wato za su cire mene? Za su cire $3. Bybit ya fi charges mai yawa gaskiya, Bybit ya fi charges mai yawa. Gashi nan USDT TRC20. So da nan ka zo ka yi confirming, saboda network in har ka selecting network ɗin da ba daidai ba, so fa tamkar da kaya asara ne.
TRC20 USDT, yes. So zan danna continue. Gashi an ce get code, send yy in su baran tura. So baran je Gmail, zan ɗauko code ina, gashin nan Bybit withdrawal request. Gashi nan Bybit withdrawal request, sorry, good. So gashi zan zo in saka shi, gashi na saka shi. Saura na Google Authenticator. So zan hau Google Authenticator na, gashin nan shi ma Bybit na yi copying sa. So shi ma zan zo bari in yi pasting. Yes, gashi na yi pasting. To bari in tura mu gani. So masha Allah, gashi kuɗinmu ya riga ya fita. Kun ga dai kuɗi muke sakawa, babu yanda za a yi ka saka kuɗinka ba tare da kana da yaƙini akan abu ba. Ina fata kun gane. So yanzu za mu koma mu kalli shin balance ɗinmu ya ƙaru. Baya ga balance ɗinmu ya ƙaru, shin za mu kunna robot ɗinmu ya yi? Saboda ina so ku ga abun ne daki-daki, ba wai maganan wasa. Kar ku ga ina ta kawo muku wannan abubuwan, ba kowa ne zai fito ya buɗe muku aiki irin wannan ba. Ba kowa ne zai zo ya ringa gaya muku gaskiya irin yadda nake gaya muku ba. Ba kowa ne zai gaya maka hanya da zai fice ka ba sama da yadda muke ga. Ba ɓoye-ɓoye mu a abu, in za ka yi shi ka yi sa, in ba za ka yi shi ba ka ba mu hanya. Kun kalli yanzu a gaban ku gashi na yi copying komai daki-daki. Ni ai ba tsintan kuɗin nake ba, kuɗi ne nake sakawa nawa na kaina. Gashi withdrawal application, $500 ba dala ɗaya ba ne, $500 ga wurin 900,000. So in dai zan saka wannan kuɗin kuma abin da bana da yaƙini a kansa, me kuke tunani? So in process, please head waye waye in su, wannan turanci ne bana ji. So gashi na tura. To bari mu koma kan mene binary mu sai mu kalla. So ga mu akan binary. So ya ce we are waiting for mene? A payment. We are what? Waiting for a payment, as you can see right here. So bari ɗan yi refreshing mu gani. Bari ɗan yi refreshing. So da mu ɗan jira. Yes, transaction found. Kaga sun ga kuɗi ya dira, meaning that kuɗi ya dira amma kuma ba su confirming ɗinsa ba, suna kan processing. Kun gani sun ce transaction found, awaiting confirmation. So suna jira su confirming sai su good. Kun kalla, gashi invoice successfully paid. Kun gani, invoice what? Successfully paid. Paid at what? 2025 4 14. Kun gani, 14. So gashi komai description ina nawa ya dira, gashin nan 91 point wani abu, getting to 92 dollar. So ina ga kamar wannan zai cikita mana. Ga invoice reference, kun gani, 91.08 USD. Gashi nan Tron, yes, Tetra, gashi komai, everything. So back to site mu ga kuɗin mu ya hau ko bai hau ba. So don haka dan fara screenshot na wannan. So gashi na yi screenshot na invoice ina. So sai mu danna mene, bari mu koma mu ga balance mu ya cika 500 ko bai cika ba, saboda komai mu ringa yin shi da mene, da tsari. So gashi yanzu ya riga ya nuno mana mene, ga guri da kun ga balance mu, kun ga balance mu ya koma dala nawa? 500 har da uku. Dala nawa? 500 har da uku. So wannan abun ba abu ne na wasa ba. So kuma babu dole, wanda gashi muna tare da wani ɗan uwa ya zo mana daga Kaduna, all over from Kaduna ya zo mana, alhamdulillah, kuma muna masa fata alkhairi. Ba kuma komai ya kawo sa ba sai dan me? Ganin abubuwa da muke ɗaura a channel, kuma ya yaba da shi, ya ce to bari zai kawo ziyara all over, kuma shi ma ya participating wannan robot din. So ina masa fata alkhairi, wanda na san yanzu yana ji na, yana kusa da ni nake wannan recording din. So wannan ba batun wasa, ni ba na kin haɗuwa da mutum. In dai za ka zo ko so 100 ne za mu haɗu, amma ka gane yadda za mu fara haɗuwa da kai a cikin station ne, saboda in fara gani kar ka zo ka ɗauke ni. So to ku yi haƙuri, wannan an ɗan yi joking. So
Bari mu shiga ga gundarin abin da ya haɗa mu. Kun kalli me? Muna dala 503, muna da dala 503, kun gani? Kuma muna amfani da real account. Ko yake da ai ba yana nuna muku ma real account ba, a gaban ku muka tura kuɗi. So wannan dai gashi komai da komai ya hau. So bari mu danna start robot mu. Shin zai yi ko ba zai yi ba? Zai kunnu ko ba zai kunnu ba? Saboda me? Ya riga ɗazu da muka saka ya ce not sufficient. So yanzu bari mu kunna, zai kunnu ko ba zai kunnu ba? Saboda na gaya muku ni nawa ba a taɓa yin deposit ƙasa da dala 500. Dala 500 ne ya sama, saboda nawa mai babban package ne. So amma kamar in zan yi wa mutum a ciki, zan iya maka na dala 200 a nawan, sai na buɗe maka account da standard package ko kuma da mene, da premium package, duk zan iya yin wannan. So amma a wannan ba za ka taɓa saka kuɗi ƙasa da dala 500 ba. Dala 500 ne ya sama, wanda yanzu ga shi a gaban ku dai ina da pending dala 400 a bayan na cire dala 8,000 da wani abu. In ka yi lissafi ko kowa 1000 ne times 8000, 8000 dala ai da yawa. 1000 times 8000 ai kaga ba ƙaramin kuɗi ba ne. So don haka yanzu gashi za mu kunna. Bismillah rahmanir rahim. So gashi mun taba, muna jiransa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kun kalli, kun kalli, robot ɗinmu ya fara. So yanzu dukkanin abin da zai ajiye mana a nan za mu ringa gani, a nan za mu ringa ganinsa. Ko me zai mana a nan za mu ringa gani. So Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwa irin wa'annan da wanda suka fi wa'annan insha Allahu a wannan channel mai albarka. Kada ku manta ku ringa subscribing. Wanda bai ya kalli bidiyon nan yayi liking, yayi sharing, kai comment. Yes, a yi sharing saboda da yawa su kalla kuma su amfana. Kada kai kawai ka kalla don kanka, ka yi sharing, ka yi mene, ka yi sharing, ka yi comment, ka yi liking insha Allah. Kuma a cikin masu sharing, a cikin masu comment, a cikin masu yawan bibiyan mu wanda suke fara fara yin abubuwan nan, akwai kyauta na musamman da na tanadar, wanda insha Allahu rana ɗaya zan ba kowa mamaki, sai dai ka gana ma DM in ce turo account number. Wannan na yi alkawari wa duk waɗanda suke saurin yin comment da wanda suke sharing, in Allah ya ba wai na mance da ku bane, akwai kyauta na musamman. Ina ma kowa fatan alkhairi a cikin wannan gida. Allah ya taimake mu, ya ba mu rabo mai albarka.